Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai.
A masu kallon mu, salamu alaikum. Muna muku barka da shan ruwa. Muna muku barka da wannan wata mai alfarma na Ramadan. Allah shi maimaita mana, Allah shi anshi ibadunmu. Allah ka sa muna cikin wanda za a yanta a yi ma gafara a wannan wata mai alfarma. A madadin National Hajj Commission of Nigeria, muna ma musulmai na faɗin duniya a barka da shan ruwa. Allah kuma shi maimaita mana baɗin baɗaɗa. A kowane lokaci irin wannan lokacin Ramadan, mutane da yawa daga ƙasar nan na Najeriya sukan je a ƙasa mai tsarki don su je su gudanar da aikin umra. A wannan karo, kamar kowane lokaci, akwai dubban dubban jama'a na Najeriya da suka tafi wannan ƙasa mai tsarki don gudanar da wannan aiki na ibada. Halin yanzu kuma National Hajj Commission of Nigeria, a kowane hali kamar yadda ake yaushe, sun ɗibi ma'aikatansu don su je wannan ƙasa mai tsarki don mu gudanar da aiki na duba yadda alhazawanmu suke masu yin umra, duba kamfanonin da suka kwashe su suka kai su wurin, mu tabbatar cewa mutanen da aka kwasa aka kai su wannan ƙasa mai tsarki an yi musu abin da ya dace. Kuɗin da suka biya an musu abin da ya dace na daidai kuɗin da suka biya, ba a gaza ba. Tun daga lokacin barin Najeriya, jirgin da suka biya, shin jirgin ya ɗauke su? Irin kujerar da suka biya na jirgin, irin shi aka ba su? Da suka isa, an kwashe su kamar yadda aka alkawari daga airport, an kai su hotels ɗinsu a ko Maka ko Madina? Kuma hotels ɗin nan an ba su irin hotel ɗin da ya dace? Saboda harkan hotel ɗin hawa-hawa ne. Akwai babban hawa wanda ake ce mishi mai tauraro 5, akwai kuma hotel wanda ake ce mishi na da tauraro 3. Wanda ya biya kuɗi na tauraro 5, shin an bashi kuɗin a hotel ɗin shi mai tauraro 5 ɗin nan, koko an cuce shi an bashi hotel mai tauraro 3? Ko kuma wanda ya biya tauraro 3 ma ba a bashi wajen kwanciya ba, ko dai an samu wani matsala? To shine dalilin da wannan ma'aikata namu suka ɗebi mu ma'aikata suka ce mu je mu duba yadda ake gudanar da wannan aiki na umara. Tun daga farkon wannan wata mai alfarma na Ramadan, akwai mutanenmu muna nan a ƙasa na ma'aikatan National Hajj Commission, muna nan a ƙasa mai tsarki, muna biye-biye, muna bin mutanen Najeriya, muna jin yadda suke samu suke ibadansu. In akwai wani matsala da suke da shi, muna ƙoƙarin mu samu a magance wannan matsala. Matsalan ko ta shafi shi wanda ya kawo su ne ya kawo su, ko kuma da hukumomi ne na ƙasa mai tsarki, ko kuma daga gidajen kwanansu ne, hotel-hotel ɗinsu. Duk inda dai suke da wani matsala a matsayinsu na mutanen Najeriya, wannan ma'aikata namu tana ƙoƙarin ta ga ta magance wannan matsaloli insha Allah. Don haka muke kira da mutane, kowane lokaci za su ga mutanenmu suna aiki, suna shiga wuraren ibadu a haram duka na Makka da Madina, kuma suna bi hotel-hotel. Muna roƙon da su ba mu goyon baya, ko da mun tsaida su muna musu tambayoyi, da su ƙoƙari su ba mu ansa. Muna yi ne don mu tabbatar ana ba su ainihin abubuwansu da ya dace. Ba ana yi ne don ko a musguna ma kowa ba, a'a, muna bi ne mu bi musu kadi, mu bi musu haƙƙunansu, a tabbatar sun samu walwala, sun samu daman yin ibada yadda ya dace. Muna fata Allah ya yi mana gafara, ya yi mana rahama a wannan wata mai alfarma. Allah kuma ya ba mu ikon gudanar da ayyukan nan na ibadu gaba ɗaya. Da haka muke mutane fatan barka da shan ruwa. Allah kuma shi maimaita mana, sa mana cikin wanda za a yi magafara cikin wannan wata mai alfarma. Jama'a, assalamu alaikum.
Matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta ɓullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.